Rundunar sojin Sudan ta ce Amurka da Saudiya ne suka shiga tsakani a tsagaita buɗe wutar wanda ya fara daga ƙarfe 12 na daren Litinin agogon ƙasar. Rikici tsakanin dakarun sojin Sudan da dakarun sa kai RSF ya janyo asarar rayuka da dama tare da raba dubban mutane da muhallinsu. Shin ko ya yanayin Sudan a halin yanzu bayan ɓangarorin sojin Sudan biyu da suka haddasa rikicin sun amince da tsagaita buɗe wuta na tsawon sa'o'i 72? Tambayar da na yi wa Salman Alfarisi, wani ɗan jarida a ƙasar Sudan kenan, a wayar tarho.
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, an ɗan samu tsagaita wuta. Yau an shiga rana ta biyu kenan ba tare da mun ji ko da ƙara harshashi ƙwaya ɗaya a ce ya an harba shi sama, ko kuma ƙarar bindiga ba, ko kuma alaman ma ana ɗana bindiga za a harba ta. Yau muna rana ta biyu ba mu ji wannan ba, babu wannan labari, babu wani abu makamantansa. A yanzu haka dai kasuwanni ana nan ana hada-hada, musamman wato ba fa tsakiyar birnin Khartoum ba, a unguwannin da suke gefe-gefen birnin Khartoum, gabas ne, yammaci ne, kudanci ne, arewaci ne, amma ba ainihin ƙwaryar tsakiyar birnin Khartoum ba. Kai ya kasance ma yanzu mafi yawanci Larabawa ma da ke tsakiyar birnin Khartoum sukan fita su je ko gabacin birni ko kudancin birni domin su je siyo cefane su dawo. Cewa domin tsakiyar birnin gaskiya an yi asara wacce take ba ta wasa ba. Tsakiyar birnin an kona kasuwanni, an kona, an kuma rugurguje manya-manyan benayen Larabawa da sauran abubuwa.
Ya lamarin samun lantarki da ruwan sha da sauran ababen more rayuwa?
Wanda yake a ƙauye, ƙauyen ƙayayau, ya fi wanda yake tsakiyar birnin Khartoum jin daɗin rayuwa a yanzu. Babu wutar lantarki, babu ruwan sha, babu kuma an baka da lafiya, babu asibitin da zaka je a karɓe ka domin a duba lafiyar ka, saboda akwai waɗanda suka jikata da dama. Kuma har yanzu maganar da nake yi da kai fa, akan titi fa ga mutane nan a warwatsa, ba a gama kwashe su ba. Har yanzu ana neman agaji, ana neman agaji sosai.
Ta yaya wannan tsagaita wutar zai taimaka ko kuma yake taimakawa waɗanda suke da aniyar ficewa daga ƙasar?
Wato wannan tsagaitawar da aka yi tamkar ya ba wasu mutane dama ne su fice daga ƙasar. Sai dai menene, ficewa ce wadda za a iya cewa kare jini biri jini, wanda zai ɗauke ka ya kai ka a wahalce ki tunda mota ce. Babu maganar ka hau jirgin sama komai kuɗin ka domin ka fita Sudan gaba ɗaya, babu wanda zaka iya hawa jirgin sama, babu wannan, tunda shi airport ɗin nan inda jiragen saman suke tashi yana hannun su wa'annan mutane wa'anda suke ƙoƙarin karɓar mulki, suna riƙe da filin jirgin sama. To ta ina zaka samu dama har ka fita ta hanyar jirgin sama? Sai dai kawai abin da za a yi, ana yin hikima ne da 'yan dabaru. Za ka iya hawa mota daga nan, in har Allah ya sa kana jin yaren ƙasar Ethiopia, wato ƙasar Habasha kenan, za ka iya zuwa can. In ka je kan iyaka za ka iya musu magana da yaren su, to za su iya zaton cewa kai dan ƙasar ne ko kuma dan Sudan ne kai mai ruwa biyu, wato ya zama mutum dan Sudan ne kuma yana da iyaye dangi a cikin ƙasar Ethiopia, to wannan za a barka ka wuce. Daga can kuma ka yi inda zaka. Ko kuma a'a, ƙasar Misra tana iya iyaka da mu, wannan kuma ana iya barin ka ko ba biza ka shiga, tunda dama akwai haƙƙin tsakanin ƙasa da ƙasa, duk ƙasar da ake da boda za ka iya zuwa ka fita. Sannan wasu kuma sun bi ta hanyoyin Chadi, wasu kuma Santarar Afirka sun fice daga ƙasar. Sannan kuma wasu sun kama hanya, dama wasu 'yan asalin ƙasar Sudan ta Kudu ne, su ma sun kama hanya suna ta kwarara zuwa cikin ƙasashen su.
Shin kana ganin wannan tsagaitawar zai iya kaiwa ga komawa ga teburin tattaunawa kuwa?
A bisa dukkanin alamu, a gaskiya ba ma ganin cewa wai wannan tsagaita wutar ma da ake yi, da aka yi, tamkar wai faɗan ne ya kawo ƙarshe ga baki ɗaya. Babu wani alamu irin wannan, domin kuwa su wayannan mutanen gashi nan muna kallo, ba wai muna ji ba, tunda suna riƙe da gurare muhimmai, kullum ana shigo musu da suna ƙara kawo dakarunsu da kuma muggan makamai akan motoci. To amma dai ba mu san abin da Allah zai yi ba.
Akalla mutane 459 ne suka mutu, sai 472 suka jikkata sakamakon rikicin da aka shafe makonni ana gwabzawa a birnin Khartoum na ƙasar Sudan, a cewar wakilin hukumar lafiya ta duniya da ke Sudan. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.